Alhamdulillahi wahada, alhamdulillahi wa kafa, alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyyu ba'da, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ahbabihi wa atba'ihi wa ala kulli man sara ala darbihi واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. ثم أما بعد, ‘yan uwa wanda suke bibiya ta a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiya ta a bisa kan Al'umma Niger TV, ko wanda suke bibiya ta a bisa kan kafa ta Ahalin Riyadus Salihin, ko sauran kafafe na sada zumunta inda lokaci zuwa lokaci nake fashin baki. Ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan kowa ya tashi lahiya. Malam Kebi, barka da gabatarwa, sannu da ƙoƙari, Allah saka maka da alkhairi a game da wannan gwagwarmaya da ake yi. Allah ya ba da lada, Allah taimake mu baki gaba ɗaya. To alhamdulillahi da Allah subhanahu wa ta'ala ya kama wannan lokaci, ya ara mu rayuwa, muka zo wannan lokaci na wannan hili namu na Afirka Mu Farka da muke yi kowace rana ta Lahadi. To insha Allahu a wannan rana hili na Afirka Mu Farka zai kumshi gaba guda uku. Gaba guda uku za mu yi fashin baki a game da su, a game da al'amuran da suka faru a cikin wannan sati. Su ne manyan al'amura za mu yi fashin baki a game da su. Musamman za mu yi fashin baki a game da wannan kisa na wannan kasurgumin ɗan ta'adda da aka yi a shekaran jiya, shine Halilu Sububu, a game da yaƙi na ta'addanci da ake a Najeriya. In muka ƙare wannan, za mu ƙetara mu shiga Jamhuriyar Nijar a game da wannan abun da yake faruwa a game da Amurkawa da aka ce Amurka sun dawo Nijar ko menene menene dai, wannan duka za mu dawo mu yi maganar. Bayan hakan ga kuma a game da motoci da aka ce Amurka sun ba Nijar da sauransu, duka na ga dai ya ta yawo a yanar gizo. Bayan haka kuma zan yi fashin baki a game da siyasa ta Amurka. Kenan yau za a taɓo siyasa ta duniya ma gaba ɗaya insha Allahu. To don haka mu tafi a gurguje, saboda kullum ina cewa zan takaita, zan takaita, amma saboda ababen ne wata ran in aka ɗauko su ba a san inda ake tsaya ba, saboda in ba a fayyace ba da kyau aka baje shi topic kin da kyau, mutane ba za su fahimci abubuwa da suke faruwa ba. To wannan shine kuma fashin bakin dama. To insha Allahu a game da abin da ya faru a Najeriya, kisa na wannan babban kasurgumin ɗan ta'adda wanda yake shine Halilu Sububu. To kun ga dai ƙarshen 'yan ta'adda su Bello Turji. Wannan ya kasance ya kamata ya zama izina a ga duk sauran waɗanda suke ta'addanci a wannan arewaci na Najeriya. Kullum muna kiran ku, muna muku nasiha, hal a yanzu da ba a kama ku ba, ina ci gaba da muku nasiha su Bello Turji da duk wani ɗan ta'adda ko na Nijar ko na Najeriya waɗanda suke shurara irin fashin baƙin da muke. Wallahi ni ina so muku alheri, ba zan taɓa ba so ku mutu a bisa kan wannan hanya, saboda na san hanya ce mai hatsarin gaske. Shi yanzu Bello Sububu wannan kawai Allah kaɗai ya san menene makomashi. Eh, saboda ya yi kisan mutane amma dai bai yi ƙarshe mai kyau ba. Amma mu a matsayina ni na ɗan adam ba zan iya bace ga makomashi, Allah shi kaɗai ya san kowa inda zai koma, amma dai bai yi kyakkyawan ƙarshe ba. Saboda kuna ga a mutuwar da ya babu wani wanda ya huto yake cewa Allah ji kanshi, Allah gafarta mishi, a mishi addu'a, a mishi kaza kaza. To wannan shine ƙarshen 'yan ta'adda fa su Bello Turji. Tunda Bello Turji na lura sakamakon wannan kisan gilla da aka ma wannan ubangida nasu, Bello Turji ya hirgita. Saboda na ga ya fito ya saki wani bidiyo da a hirgice ke, tunda ni psychologist ne, dan na san abubuwan da shi Bello Turjin daga fuskar shi tana gaya min duk abin da yake cikin ran shi. Bello Turji, wallahi ina kiranka, maza maza ku aje bindigoginku ku zo ku nemi su Christopher Musa ku yi sulhu. In ma ta kama abin da za a muku a muku, zai zo muku da sauƙi da a ce an fatattake ku an godo gawalku a cikin dajin wannan. Kama ku za su yi, ina gaya muku. Ku ajiye makamanku, wallahi ita ce hanya mai bullewa. Hal a yanzu ina kiran ku, duk wanda suke da sauran imani daga cikin masu ta'addancin nan, ko a Niger ko a Nigeria, wallahi ku ajiye makamanku. In kuka mutu, Allah ina mai rantse muku da Allah, Allah na rantse muku da Allah, na rantse muku da Allah, na rantse muku da Allah. Rantsuwa kun ga haso uku ne ku. Wallahi Allah duk wanda ya mutu a bisa kan wannan jahannama zai shi.
Duk wani Balarabe ba daga ina ya zo bai baka wannan fatawa ce jihadi ne kake, wallahi ya yaudare ka, ƙarya ce, ba jihadi ba kake. Allah kafirci ne wannan kuke yi. In kuka mutu wuta za ku. Wai har kuna faɗin Allah, kuna kama sunan manzon Allah, kuna salati, kuna wannan ba zai raba ku ba da ku. In kuka mutu a wannan jahannama za ku tai. Wannan faɗar Allah ce ba tawa ba. Ba ni ba Malam Faffa na faɗi muku wannan. Allah ya faɗi wannan. Allah ya ce waɗanda duka suke zuwa suna kashe mutane ba abin da suka ci suka sha. A wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Wannan Allah ne faɗa haka, ba ni ba na faɗa. Kun ga sakamakon ku ha in kuka mutu a wannan hanya. Allah ya faɗe shi. Kuma wa man yusaddaqa min Allah qila, wane ne Allah gaskiyar zance? To wallahi su Bello Turji da duk wani ɗan ta'adda wanda yake arewacin Najeriya ko Nijar, Allah ku ajiye makamanku. Allah nasaru suka sa ku, 'yan siyasa ne manahukai suka sa ku, duk wanda ya sa ku wallahi bai muku adalci ba, bai muku gata ba. Ku tona musu asiri duk wanda suka sa ku kafin a kashe ku, saboda irin waɗannan daman ba a barin su, ko wanda suka sa sun suna gudun ka a tona musu asiri za su ta a halbe su. Kun gani duk wani ɗan ta'adda da kuke gani yawanci ba a kawo su kotu, halbe su ake yi, saboda yawanci in aka kama su za su tona asiri. Tunda kun ga Bello Turji ya zo ya fara magana, amma kun ga iya zagin su Murtala Asada, iya ta Murtala Asada in ya shiga, in ya isa namiji ya zo ya kama shi, ya zo ya waye, sai sun kama Murtala Asada, iya dai ta abin ne ya harasin ki Murtala Asada da sauransu. A'a, wannan jini ne ke ɗaukan ka, ka ajiye bindiga, lokacin ku ya kusa fa, ya zo ƙarshe. Kuma ai dama ai kun ga shawarar da muka ba su gwamnatin Najeriya sun ɗauka, muka ce maza su je su yi haɗaka, kuma tun daga wannan lokaci sun ɗauki shawarar sun fara aiki soja. Muka ce to in ba haka ba duk abin da mutane suke faɗi suka ce gwamnatin ku ne, ku ne, ku ne kin. Amma duk da a yanzu hakan kin 'yan Najeriya da yawa suna zargi akwai waɗanda 'yan gwamnatin da hannunsu a yanzu haka, saboda ai iya gashi a bayanin da yake yi, in aka ce ya ce kana cewa Matawalle ɓarawo ne, ai mu mu ce kaza kaza, ba sa so su taɓa 'yan gwamnati, amma sun yi so su je su yi ta kashe talakawa. Ya ake wannan haka? Akwai magana kenan, akwai magana ƙasa, akwai hannun waɗansu manyan 'yan gwamnatin a cikin wannan ta'addancin da ake yi. Tunda Bello Turji gashi iya kai ma talaka hari, amma aka ce da ya ce wai talaka suka taɓa su, talaka suke muku rashin adalci na talauci, na abubuwa, na rashin ilimi da ya jahiltar da ku, aka kai aka sa ku cikin wannan ta'addancin. Hakkin wane ne? Hakkin gwamnati ne. Amma kuna zuwa kuna kashe bayan Allah, wai kuna sa haraji. Wa'ansu wani ƙauye da ya sama haraji ko na miliyan 50, ya ce wai ya maido musu miliyan 30, wai sun ɗauki shanun shi, sun yi waye, sun yi waye. Bello Turji, wallahi ina cikin masu ƙaunar ka dan ka tuba ka koma ga Allah, dan ka samu tana yiwuwa ka tsira. Kaga akwai wancan wani lokaci na kana hadisi na wanda ya kashe mutane ta'addanci ya je tuba kuma da ƙarshe shiga aljanna. Ku tuba, wallahi ni kiran ku nake, kwanciyar hankali ku kata a wannan yanki na Zamfara da na Sokoto da na Katsina, ku hasa kashe mutane. Duk wani ɗan ta'adda wanda yake da rabon tsira kuma ya ji wannan nasiha, wallahi ku aje makamanku. Ga aya na karanto muku, ba wani hadisi ba ne, ayar Allah ce. Duk wanda ya kashe mummunai, bisu ji bisu gani ba, bisu ci naka ba, bisu barar maka ba, ka je kashe su, wallahi sakamakon ka jahannama ne, khalidan fiha, in ka shiga ba za ka huta ba. Eh, haka Allah hudi, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha. Ha, wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya yi hushi da kai. A ce maka Allah ya hushi da kai, ai ka babu taɓewar da ta kai wannan. Ha, wa la'anahu, Allah ya tsine muku albarka ‘yan ta'adda. Ha, wa a'adda lahu azaban azima, kuma Allah ya tanada maka kai ɗan ta'adda ko ku ‘yan ta'adda wata azaba mai raɗaɗi gobe kiyama. Dan haka ku tuba, ku tuba kafin a kama ku. Sakamakon ku in aka kama ku dama shine Allah ce a kashe. A inna ma jaza'ul lazina yuharibuna Allah wa rasuluhu wa yas'auna fil ardi fasadan. Mi Allah ce? An yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ardi. Abinda Allah ce ga sakamakon ku ha, ba wani hadisi ba ne, ayoyin Allah ne. Da wuri ku tuba ku ajiye makamai. Na rantsi da Allah ku tuba ku koma ga Allah. Christopher Musa kama ka zai yi fa, sai ya kama ku ha. Wannan sun yi niyya ne, kuma ai na jinjina ma Tinubu. Ai a baya da muke cewa ni nasiha nake a kullum, ko 'yan siyasa na Nijar 'yan demokradiyya, lokacin da aka hambare Bazoum na yi ta kira, na yi ta kira, ina cikin waɗanda suka yi kira na farko ma Bazoum inda ya huto ya ce To wannan al'amari tun da ya kai haka, ya rungumi kadara, kuma a zo waɗannan mutane a goya musu baya, a yi haƙuri, shikenan, a haɗa kan 'yan ƙasa, a ce wani sai dai wata kamun hari bai taso ba, ba dai ba saboda ni ne na yi resign, na komo, na ba abin da ake so kawai, shikenan. Hukunci iya hannun su 'yan CNSP. Sai ya taurin kai, ya biya nasaru su kiraye shi daga can. Macron iya cewa shi mai ƙoƙari ne, shi mai kuzari ne, shi dan demokradiyya ne, iya kare demokradiyya, iya waye. Suka yi ta tara shi, suka yi ta tara shi, suka kai shi, suka baro shi. Yanzu ba shi ba sai da yawo, ba horon shi ba Amurka. Wa zai kuɓutar da shi? Tun daga farko ne ta bashi nasiha. Kuma mu a kullum duk wanda suke bin fashin baki na ba yau ba nake fashin baki fa, dan a lokacin da nake wa'ansu kafafe ma banni ma so a yada, amma mutane sun sani duk wa'ansu al'amura kin wannan kafin su faru za mu ce ma mutane in ba a yi ba kaza kaza zai. Kuma wallahi da izinin Ubangiji al'amuran gasu nan suna tahiya. To Bazoum, na yi ta kira, na yi ta kira Bazoum ya dawo, ya je ya bar wannan taurin kan, ya dawo ya koma ga Allah, ya rungumi kadara. Yanda suka ƙwace ma Mamman Usman iko a Niger, Mamman Usman iya ji iya gani shi ya ci iko, aka amshe mishi, ya haƙuri ya koma ga Allah ya tawakkali. Amma su Bazoum suka ce ba za su yi ba, da 'yan tarayya suka ce ba sa yi, suka koma suna nema a kai ma Niger hari. Suka fita daga Niger suna ta makirci, kuma har yanzu akwai 'yan cikin su wanda suna kulla ma Niger makirci, wanda har yanzu su ma muna kiran su. Amma ko da yake su a yanzu ta kare, tunda farautar su muke yi a yanzu, wanted ne, wanted ne, kuma ƙarshen ta za a amshe musu takardu. Jiya ai kun ji ai Muhammad Ataka yayi magana ko a game da irin wa'annan. To wannan ba zan dawo ba wannan fagagin. Muhammad Ataka ya gama magana jiya. To kenan bani da wannan fagagin. Duk wanda suke bibiyar kafar Hausar mu TV sun ji Muhammad Ataka jiya a cikin wannan hilin mu lura mu gane da Muhammad Ataka ke kowane subudu. To Muhammad Ataka ya ƙara bayanin waɗannan su macuta na ƙasa da waɗanda suka cuci ƙasa da sauransu, duka wannan matakai da 'yan CNSP suka ɗauka. To yanzu mu dawo. Bello Turji da 'yan ta'adda, wallahi Allah kun ji dai ga sakamakon ku abin da Allah ce. Saboda Allah ce ga sakamakon da za a muku kenan. Saboda kun yi fasadi a ban ƙasa. Allah ce ko a kashe ku, an yi qattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ardi zalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Allah ce kuma irin waɗanda suke ‘yan ta'adda suna da walakanci a nan duniya, a kama ka a maka kisan gilla irin na Habubu wannan Halilu Sububu. Kun ga yadda yake a cikin ƙasa butul butul, gashi nan kuna gani, sai kawai kudaje suke bin shi, iri irin su diya za a kashe, sai dai angulu su ci. To mi kuka yi? Rayuwarku ta zama walakantatta. Duk kuɗin da kuka sace na miliyoyi da miliyar miliyar da shanu da matan mutane da su kuka yi zina da su a cikin masallaci da sauransu, duka sakamako iya jiran ku gurin Allah. Za ku yi mutuwa ta kaskanci, wallahi summa tallahi, ƙarshen ku ba zai kyau ba. To amma a yanzu hakan ga ce muku in kuka tuba, wallahi Allah iya gafarta muku, saboda Allah ya yi magana. Duk wannan bayani da Allah ya fa, daga ƙarshe sai Allah me ya ce? Ya ce amma waɗanda suka tuba suka komo kafin a kama su, Allah ya ce to zai karɓi tubanku. To maza maza ku dawo kenan, Allah buɗe muku ƙofa. A Allah dama iya ɗaukan tuban bawa, in ji Allah ce, har dai in rai bata kai gargara ba. Allah ya karɓi tuba. Da haka ku yi gaugawa, ku yi gaugawa, saboda Allah ce illal ladzina tabu min qabli an taqdiru alaihim. Allah ya ce fa'alamu anna Allah gafurur rahim. Ku sani Allah mai gafara ne. Ku yi gaugawa. Bello Turji, wallahi wannan ba wani ina ga malami ho a Najeriya da zai baku wannan irin nasihar da nake baku ha. Su wayannan ta ke kawai a muku kaza kaza ne. Wannan duk wanda ya ji, Allah ya sa ya kai kunnen Bello Turji. Wannan ni da nake baka wannan sako, ina ƙaunar ku ne dukkan ku wanda kuka shiga ta'addanci, kada ku mutu a bisa kan wannan hanya. Kasashen mu ne ake so a wargatsa, aka sa ku cikin wannan abu. 'Yan siyasa waɗanda suka sa ku ciki, ku tona musu asiri, a hudda su daga aikin gwamnati kwata kwata, sun kare. To wayannan 'yan siyasar ƙarshen ta ba za su yarda ba a kama su Bello Turji da rai, za su sa a halbe su ne ko a kashe su, ko su ma za su yi ƙoƙari su sayi wa'ansu su je su kashe su. Da haka ku yi ta kanku a yanzu. Bello Turji, wallahi ku huto yanda kake bidiyo, kana sako bidiyo a TikTok da saura, ka ce ka tuba, ga hanyar da za a zo a yi sulhu, ka ajiye makamai kuma ka tuba ka koma ga Allah, wallahi tana yiwuwa sauran rayuwar ka yi kyau, saboda Allah gafurur rahim ne. Duk wanda suke cikin ta'addanci ku dawo, in kuka dawo Allah zai karɓe ku. Amma in aka riga aka ritsa ku, aka kama ku, a lokacin da aka kama ko kun ce kun tuba ba ku tuba ba, aka bindige ku ko aka muku duk abin da aka muku ya dace. In dai har soja kuka yi aran gama da su suka kama ku, to shikenan tuban ku ba zai amfani ba. Allah nake gaya muku, kal wani malami ya yaudare ka ko in su baka wata, amma a yanzu ku tuba Allah iya karɓa, Allah zai karɓa, shi ya faɗi.
Kun ga ai bayanin da ya ce ga sakamakon ku daga ƙarshe ne Allah ce a illal ladzina tabu, waɗanda suka tuba, min qabli an taqdiru alaihim, kafin a danƙe su a sa musu hannu. To maza maza ku tuba. To don haka wannan sako da nake tura ma duk 'yan ta'adda, ƙarshen ku irin na Halilu Sububu ne. Kuma 'yan gwamnati munafukai, Allah tona asirin su, wanda da hannunsu shekara 13 ake kashe 'yan Najeriya. Kuma irin 'yan ta'adda dama an kama su yawanci saboda suna aiki da 'yan gwamnati ne ko da manyan mutane, kashe su ake. Ko Usama bin Laden ba daga gare shi ba aka fara huddo abin da ake ta terrorism da ake yi a nan America, da aka yi September 11, da aka yi saura. Ai an ce an kashe Usama bin Laden, wa ya ga gawar shi? Ku gaya mini wanda ya ga gawar Usama bin Laden. To wannan wani fagagi ne, wata ran zan warware muku wannan al'amari. Akwai wanda ya ga gawar shi? To wannan in na ce zan shiga wannan fagagi, wata ran zan kawo magana a game da ta'addanci tun daga lokacin Soviet Union, insha Allahu za a yi fashin baki. Yanzu mu huce wannan fagagin. Kai duka wani 'yan ta'adda da Bello Turji da yaran shi da duk wanda yake ta'addanci arewacin Najeriya ko Nijar, wallahi ina muku gata ne, ku dawo ku yi sulhu da 'yan gwamnati. Kuma daga cikin 'yan gwamnati duk wanda aka samu da hannu a kore shi daga aiki, ko gwamna ne ko sanata ne ko waye ko shugaban ƙasa ne, ta ƙare. An zubi da jinin 'yan Najeriya, an zubi da jinin 'yan Nijar, an zubi da jinin 'yan AES, kuma ana ɗauka ana tallafa ma bayan Allah Hulani. Me yasa suke cewa Hulani? Saboda Hulani a ko ina a Afirka akwai su. In ka ɗauka tun daga Gini, ba inda babu Hulani. Nasaru da su Hulani suke so su yi amfani yanzu. A can baya suna amfani da Hulani da buzaye da sauransu, sai su nemo 'yan su kabilu waɗanda sai su diba ana iya ai distinguishing su kaɗan, ko daga harshe ko daga wani kala ko daga wani mi, dan su sa ku ta kashe junanku, saboda sun ɗauke mu dabbobi mu 'yan Afirka. Kuma kai bahulla ce, kai buzu, baka da wani gida wanda ya huce Afirka. In kuka tafi garin Nasaru ma za su muku kabilanci, su da ku ba ɗaya ba ne, ƙasar ku ita ce Afirka. Amma ba a so ku zamana lahiya. Nasaru duk hanyar da za su yi don su mamaye mu sun sani. Yanzu aka komo ta ga hanya yanzu na Hulani ake amfani da su, tunda an san Hulani in ka ɗauka duka Afirka akwai su. Najeriya akwai su, Kamaru akwai su, Chad akwai su, Niger akwai su, Mali akwai su, Guinea ba a zancen, Senegal akwai su. Kenan daga nan ne sun san duk waɗannan ƙabilu suna iya su samu su riƙa zuwa suna waye musu kai, suna ba su bindigogi, suna hahaɗa su gurare guda da sauransu. Kun ga abin da suke yi kenan. Wannan abu ne wanda shi ma wata ran zan warware muku zare da abawa. Mu huce. Kun ga yanzu shine nace ban san lokacin da zan tsaya ba, tunda ban ma shiga ba cikin topic king wanda ya kamata a tantamna. Wannan dan shar ne na so in yi na su Bello, wannan Bello Turji wannan da sauransu, saboda wannan Bello, wannan Halilu Sububukin nan da aka kashi taw. Kuma na jinjina ma Tinubu, na jinjina ma Christopher Musa. Ai na ce su Christopher Musa su da gaske suke, ba na faɗa haka ba. Wani suka ce a mu bu mu yarda ba, waye da ya tafi Nijar ma daga horin shi ya fito. Na ce da Allah ku bar wannan zancen, mu mun san abin da ke faruwa a Najeriya. Kawai waɗansu duka shaci huɗu ne suke. Amma ni duk magana da zan gaya muku, waɗansu maganganu ba za a faɗi muku ba a bisa kan yanar gizo, amma zan gaya muku kuma insha Allah duk abin da na gaya muku za ku ga ya biyo. To yanzu mu huce wannan fagagin, mu shiga cikin magana ta Nijar da Amurka. To ai mutanen da suke zancen a Amurka ta dawo Nijar, Amurka ta dawo Nijar, Amurka ai daman bata fita ba daga Nijar. Ai akwai daman relation wadda take diplomatic tsakanin Amurka da Nijar, parce qu'il y a l'ambassade des États-Unis au Niger, akwai embassy na Amurka a Nijar. Kuma ai kun gani ai da aka sabo jakadiya tasu a lokacin ma da aka yi kudeta kin, aka turo sabo jakadiya fa a lokacin ta zo. To kun yi zancen wannan, ai daman an ce wannan ne gashi da suna coopération militaire ce, ita ce aka yanke alaka ta wannan harka ta soji, ita ce aka yanke. Amma hulɗa ta diplomasi daman ba a yanke ba mana. Yanzu da suka dawo, kamar sun dawo ne su zo su kwatanta kamar abin da suka yi, eh, su ma sun san ba su kyauta ba, amma tunda yanzu sun ga ƙasashe suna défilé suna zuwa Niger, sun gane an gane su dai yanzu kenan, shine yanzu kawai suka fito dai, eh, suka zo suke kwatanta cewa kamar abin da kamar sun yi nadama, kuma wannan cuta ce. Na ce dai duk da haka dai mu yi tahiya da su, muna sara muna dibin bakin gatari, duk in mun ga wani abu na hatsari za mu bayyana mu ce kaza. A game da motoci da suka ba da, ya yi kyau sai NSP da ba su amshi ba wannan motoci, saboda sai yan cadeau empoisonné, saboda suna so su gani za su yi tastekin su ne ta ga hanyoyi da yawa. Kuma hal yanzu zancen su nemi su tarwatsa wayannan ƙasashe ba su bar shi ba, ina gaya muku haka. Kuma tun can baya a cikin fashin baki da nake, ai nace in suka bar Nijar ƙasashe guda uku suke nema su tafi. A nan haka suka faɗi a Senate cikin su, da suka zo a Senate aka zamana aka yi Senate hearing, suka ce to ga inda suke maganganu: Ghana da Ivory Coast da Benin, Ghana da Cote d'Ivoire da Benin. Suka ce nan suke so su kai, suna so a ba su bateau na yaƙi na biyu General Michael Langley ya ce bato ɗaya ya mishi kaɗan, a bashi na biyu. Wannan gaban ido na, a gaban talabijin na kalle shi a nan Amurka. Abubuwan da suke faruwa ne muke ga muku, ba wani shaci huɗu ba ko wani mai ababe ne kat kat abin da suke faruwa. Kuma duka kamar yadda General Tchiani ya yi magana, duka akwai mutanensa a waɗannan ƙasashe, duka nasu, duka da nan na nasarin da duka suna nan, 'yan leƙen asirinsu da saura duka suna nan. To wannan shine bayanin ni dai da nake muku. Maganganu akwai wanda ban mu haɗin su a bisa kan yanar gizo, ko ba gaskiya ba? Eh, kawai a dunkule dai za mu je mutane dan su gane dai, mu gaya musu. Wata ran ba abin da kuke so ku ji ba za mu gaya muku, sai ku ce a'a. Duk abin da yake na hatsari in muka gan shi za mu ce a kiyaye dai. Eh, to wannan shine. Don kenan wannan kado da NCNSP ba su karɓa ba yayi, saboda mutanen wa'annan tunda.